يضلل الله فلا هادي له ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. من يضلل الله، duk wanda Allah ya batar. Wannan manci sharɗiya, shi yudlil fili ne mudari'i majzumi, kuma ainihin shine ainihin fi'il sharɗi. Man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar, fala hadiya la, wannan shine fata jawabi, ba mai shirye da shi. Wa yadharuhum, wata ruwaya ta qira'a, wa yadharuhum. To wannan in an ce zai basu, lamirin na komawa Allah. Wa nun, ko kuma wa nazaruhum, mubassu, shi ma dai lamirin na komawa Allah, ma'a raf'i istinafan, ainihin akan istinafi, wal jazmi, ko koma majazumi, wa yazarhum ko wa nazarhum, sai istinafi akan waccan jazmai. A adafan ne ala mahalli ma ba'da al-fa'i, akan abin da ke bayan fa, fala hadiya lahu, kaga ai fa'ul jawabi ce. To shi ko ainihin jawabi na fi'ili mudari'i wanda yake jawabi sharɗi, ainihin fi'ili sharɗi, to jawabin sharɗi shi ma majzumi ne. Kaga wannan fi mahallin jazmi yake, fala hadiya lahu. To in an yada fi ga wannan wodin, to shi ma fi mahallin jazmi yake, shi ma kaman jaza'in ne. A fi duguyanihim, zamu basa ainihin duguyanihim a cikin batarsu da shishigin su, ya amahuna, suna kai kawo, ya taraddaduna, suna kai kawo ta hayyuran saboda kiɗimewa. A ƙauluhu da ya ce man yudlilillahu, wannan tadhilul lima qablahu, kaman geza ne ga abin da ke gabanin wannan. Kharijun makhrajal mathal, yana fita irin mafita ta misali. Ƙaulu da ya ce bil ya'i wan nuni, ay ma'a raf'i, tare da rufa'a, wa bil ya'i la ghair ma'al jazmi, sai ai kuma yi jazama. Fal qira'atu salasun, kan qira'o'in guda uku ne. An ce wa yazarhum, kaga kenan qira'a ta ya, wa nazaruhum qira'a ta nun, wa nazarhum kima qira'a ta nun, haka qira'a guda uku ce kenan. Wa kullu hasabiyatun, dukan ta qira'o'i ne guda bakwai. Fa alan nun yakunu iltifatan min al-ghaiba, in an sa nu'ara ta wannan kamar waiwayawa ne da aka yi akan gaiba, ana magana ne a takallum sai aka koma akan gaiba litakallum, li'anna al-isma zahira min qabl al-ghaiba, domin shi sunan zahiri yana ɓangaren abin da ke gaiba. Qaulu da ya ce ala mahallin ma ba'd al-fa wa huwa al-jazm, shine bigiran jazama, li'anna jumlata fala hadiya lahu, domin jumlar fala hadiya lahu jawabu sharti, jawabi ne na sharɗi fi mahallin jazmi, inda jazama ke zuwa kenan, lirabi ne muhalli. Sannan Allah ta'ala yake cewa yas'alunaka anis sa'ati.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض، لا تأتيكم إلا بغتة، يسألونك كأنك حفي عنها، قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul inna ma ilmuha indallahi La yujalliha liwaqtiha illa hu. Allah ta'ala yake ce manzon Allah, yas'alunaka, suna tambayar ka mutanen Makka, an sa'ati, game da tashin alkiyama, ya Rasulullahi, ayyana mursaha, yaushe ne matabbatarta, ma'ana yaushe za a yi tashin kiyama. Qul, ga ya masu, inna ma ilmuha, sanin kiyama mata ta kuni, yaushe za ta zamo, inda rabbi, yana wurin Ubangiji, la yujalliha, ba wanda zai bayyanar da wannan lokacin, liwaqtiha, ga lokacin tashin alkiyama, ay la yujalliha fi waqtiha, ba mai bayyanar da tashin alkiyama fi waqtiha, a wakacinta, domin wannan lamɗin mahallin fi ne, illa hu, sai Allah. Saqulat fi samawati wal ardi la tatikum illa baghtatan yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna aksara an-nas la ya'lamun. Sannan Allah ya ci gaba da gaya manzo Allah wannan ma kalmai saqulat, ta yi nauyi, fi samawati, ga sammai, wal ardi, da ƙasai. Nan ainihin muhalliya ne, ai fi ahliha, fi ahlihima, ta yi nauyi ga halittun da ke sama. Wannan magana kuma ta yi nauyi ga halittun da ke bisa doron ƙasa. La hauliha, saboda ban tsoronta. La tatikum, wannan kiyama ba ta zo muku ba, illa bagtatan, sai Ce ai wannan a yar ainihin Madina ce. Ma'ana wannan istinafin, wannan magana ce sabuwa, masukun wanda aka komo ne bayanin ta'annutin, saboda bayanin girman kansu, fi kufrihim, a cikin kafircin da suke ma Allah. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah ya kasance kana yukhawifuhum min as-sa'ati wa ahwaliha, yana ba su tsoro game da tashin alkiyama, wa ahwaliha, da farmakon tashin alkiyama. Qawlu da ya ce alkiyama summiyat qiyamatan, an ce mata kiyama imma li sur'ati maji'iha, ko dai saboda gaugawar zuwanta. Qala ta'ala, Allah ta'ala yana faɗa wani wuri yana cewa wa ma amru sa'ati illa kalamhil basri aw huwa aqrab. Tashin alkiyama bai zama ba sai kamar kyautawar ido ko abin da ma ya haka gaugawa. Au ko ana ce mata alkiyamatu li sur'ati hisabiha, saboda gaugawar hisabin da za a yi tashin kiyama, li'anna al-khalqa jami'an yuhasabuna fi qadari nisfin nahar, saboda dukkan halittu gaba ɗaya za a yi musu hisabi gwargwadon rabin yini. Aw li'annaha sa'atu inda Allah, ko kuma ainihin sa'a ce a wurin Allah, a ainihin wani lokaci ne wanda yake ɗan ƙanƙan ne, li khiffatiha, saboda sauƙin al'amarinta a wurin Allah. Kiyama mai sauƙi ce wurin Allah, ba wata gaganiya ba ce, ba wani fama za a yi ba da wani aiki a ta ya za a ƙare da wannan ranar, ai ranar da kwai ɗawainiya, ai ranar da kwai ayyuka, ai ranar da kwai hidima, za a je a kai 'yan aljanna a raka su, a masu hisabi, a kore 'yan wuta, a sanya a wuta ta kai kaza, a yi kaza, a yi kaza. Shi wurin Allah mai sauƙi ce, mai sauƙi ne li khiffatiha. Wa in kanat fi nafsiha dawilatan, ko da yake ita ta kasance rana ce mai tsawo, li'anna al-azmana indahu, domin zamani a wurin Allah mustawiyatun, ɗiɗɗe ne, da kwana da shekara biliyan Da minti 1 wurin Allah da ɗaya. Walaha asma'un kasiratun, ita alkiyama tana da sunaye da yawa, minha alkiyamatu. Daga sunayenta ana ce mata alkiyamatu li qiyamin nasi li rabbil alamin, saboda mutane za su tsaya ga ubangijin talikai, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Fiha, a wannan rana. Wal qari'a, ana ce mata al qari'a, kaga sura ma ce al qari'atu mal qari'a, li'annaha taqra'u al quluba bi ahwaliha, tana ƙwanƙwasar zukata da tashin hankalinta. Wal haqatu, ana ce mata alhaqa, kaga Allah ya ambace ta alhaqatu malhaqa, li'annaha sabitatun, domin matabbaciya ce sai ta zo. Shi yasa malamai ke ce mata macancanciya. Wal khafida, kuma ana ce mata khafida, mai kaskastaswa, wa rafi'a, kuma mai ɗaukakawa. A wannan ranan za a ga wasu sun kaskanta, Allah ya kiyaye mu. A wannan ranan za ka ga wasu sun ɗaukaka, Allah ya sa mu cikin maɗaukaka. La'annaha takhfidu aqwaman, tana ƙanƙantar da wasu, wa tarfa'u akharin, ta ɗaukaka wasu. Wa tama, ana ce ma alƙiyama at-tamatu, li'annahu la yakmunu, la yumkinu radduha, domin ba yiwa a maida ta, in ta taho ba ta maiduwa. Wasamitatu, ana ce mata as-samita, mai kurumtaswa, li'annaha tasummu al-azan, domin tana kurumtar da kunnuwa. Wa zilzila, ana ce mata zilzila, idza zulzilatil ardu zilzalaha, litazalzulil ardi, saboda girgizar ƙasa, wal qulub, da zukata. Yawmal furqa, ladda za a rabu, tafarruqihim fil jannati wan nar, saboda mutane za su rabu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu na cikin wuta kuma wasu na cikin aljanna. Wal yawmul maw'ud, ana ce da ita yawmul maw'ud, la'anna Allah wa'ada fihi aqwaman bil janna, yayi alƙawari ga wasu mutane da aljanna, wa au'ada aqwaman bin nar, yayi wasu alƙawarin lahu da wuta. Wa yawmul ard, ana ce mata yawmul ardi, li ardin nasi ala rabbihim, domin ranar ana bujuro mutane a kawo su gun Allah. Yawmul mafar, ana ce mata ranar gudu, duk da Allah ce kalla la wazar ko ila rabbika yawma idhin lil mustaqar. Kaga ai babu gurin gudu ko, li qawlil insani al kafir yawma idhin ayna al mafar. Ai ran nan kafir zai ce ina zan je in tsere, ayna al mafar. Sai Allah ce kalla la wazar. Wa yawmus sabri, wa yawmul asir, ana ce mata yawmul asir. Me yasa ne? Li shiddatil hisabi fihi, saboda wannan ranar za a tsananta hisabi ga ainihin kafirai, alal kafirina gairu yasir. Wa zahmatin nasi ba'ruhum ala ba'd, kuma da matsotsuniyar mutane, tsutsotsuwaniya sashi akan sashi, hatta ya kuna alal qadmi alfu qadami, har sai ya zamo inda ƙafa ɗaya za ta tsaya sai ƙafa 1000 ta tsaya. Wa fi riwayatin 70,000 qadamin ala qadami, inda ƙadami ɗaya zai tsaya ran nan ƙadami 70,000 zai tsaya. Wata da shamsu, rana za ta yi kusa-kusa, mina ru'usi, gab da kanu, hatta ya kuna bainaha wa bainar ru'us qadar mirwat, ya zama tsakanin kanun mutane gwargwadon macin kwalli. Mirwat wannan wani abu da ake soka cikin turmin kwalli ana sawa ga ido, shine mirwat. To kaga aiko bai kai tsawon yatsa a ta tashi ne tsawon, to haka tsakanin rana da kanun mutane. Ila gairi zalika, zuwa wani wannan min fil bahri wa ya zikrul mushabbahi bihi, sai aka nade abin da aka kamanta da shi, shine mi? Jirgin ruwa. Amma wa rumiza lahu bi shay'in min lawazimihi, sai aka yi ramzi, aka yi nuni da wani abu daga abin da ke tabbata ga jirgin ruwa. Menene? Huwa al-irsa, shine dakatawa in yana tafiya. Da ya zo ga bakin gaba sai ya tsaya. To shine jin wannan, wanda ya san larabci ya san na an kamanta alkiyama ne da jirgin ruwa. Fa zikiru, to ambaton kiyama da haka takhyil, wani abu ne wanda za a bambanta ƙwaƙwalwarka ta tunanin ya abin zai kasance. Wa hadhihi jumlatu min al-mubtada'i, wannan jumla tana cikin mubtada.
Wal khabar, labarin ta badalun ne min jari wal majruri qablahu, jari da majruri wanda ke gabaninta. Wal ma'ana, abin da ke ma'ana, yas'alunaka an waqti maji'is sa'ati, ya rasulullahi, suna tambayar ka lokacin zuwan tashin alkiyama. Wa fi mahalli nasbin, bigiran nasaba yake, li'anna al-jara wal majrura fi mahalli nasbin maf'ulin li yas'alunaka, maf'ulin ne yas'alunaka, domin yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha. Ita wannan jumla yas'alunaka, suna tambayar ka, me suke tambayar ka? An sa'ati, kaga jari da majruri. To wannan jumla gaba ɗaya jumla ce fi mahallin nasbin gaba ɗaya, maf'ulun bihi ne. Na'am. A qawlu da ya ce mata takunu, ashara bi zalika, nuni da wannan, ila anna al-kalama fihi hasbu mudafin, a cikin wannan magana da kuma shahi abu rabawa, wa taqdiru innama ilmu waqtiha inda Allah, amma ka ce innama ilmuha inda Allah. To kaddara wa innama ilmu waqtiha, sai aka shahi waqtiha, sai aka raba ta ga Allah, kaga nan an shahi mudaf. Qawlu da ya ce ala ahliha, ashara, ya yi nuni bi zalika da wannan, ila anna kalama ala hasbi mudafin, nan ma da kai abin shahi mudafi, wa fi bi ma'ana ala, ita nan fi ta zo da ma'ana ala ne. Wa yasigu an tabqal ayatu, kuma yana yiwa ita ayar ta wanzu ala zahiriha, akan zahirinta, la'annahu la yadiquha shay'un min as-samawati, domin babu wani abin da ke iya iko ya tarbe ainihin zuwan kiyama, wani abu daga sama, ɗayyaha, saboda nannaɗarta, wala ardi, ita ƙasa sama nan naɗe wa sama'u madawiyatu bai mini, haka naɗe ta za a yi, sai ko naɗe ta za a yi, ina ta ina ina ita ina tashin kiyama. Wala ta ita kuma ƙasa litabadduliha, ita kuma masanya ta za a yi, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat ko wa barzu lillahi wa al-qahhar. To shine wannan. Wa hiya shaqatu, kaga ita ma kanta wa musi'atul likulli masu wallahi, to wannan abin zai mata wahala, ita ƙasa da sama, kuma mufza'atun, abun razanawa ce, da kulli masu wallahi, ita tashin kiyama za ta razana komi ne in ba Allah subhanahu wata'ala ba, hatta samman da ƙasan za su shiga cikin wani irin razani. Ƙaulu da ya ce la tatikumu illa bagatatan, ba za ta zo muku ba sai mane, ai alahini ga fulatin, a lokacin da kuka rafkana. Wal hikmatu fi ikhfa'iha, hikima a cikin ɓoye tashin alkiyama, me ya sanya? Da ya ta'ahaba laha kullu ahadin, don kowa ya shiri don zuwan tashin alkiyama, kama ukfiyat sa'atul ijabati yawmal juma'a, kamar yadda aka ɓoye sa'ar da ake karɓa addu'a ranar juma'a, li ya'taniya li yu'tana bil yawmi kullihi, dan ai kula da yinin gaba ɗaya. Walaitul qadri, haka an ɓoye lailatul qadri fi sa'irin layali, a cikin sauran darare, li yu'tana bi jami'il layali, dan a kula da dukkan darare. Wa rajulu salihu fi jami'il khalqi, an ɓoye mutumin ƙwarai a cikin dukkan halittu, li ya'taqidal jami'u, idan kowa da kowa ainihin ya itiƙadin wani mutumin kirki ne, wani mutumin kirki ne. Wasalatu wusta fi jami'is salawati, an ɓoye sallar wusta a cikin dukkan salloli. Kuma me yayi hikimai? Lil muhafazati al jami'i, dan a kiyaye dukkan sallolin gaba ɗaya. Qaulu da ya ce ka annaka hafiyun anha, an bi ma'ana ba, ita nan ka annaka hafiyun anha, ai ka annaka hafiyun biha, wal ma'ana ka annaka alimun biha. Manzo Allah kamar ka santa ne suke tambayar ka, wal mutayaqqinu laha, kamar ka sakankance da ita ranar za ta zo, ka ce masa rana kaza ce. Qaulu da ya ce ta'kidun lima qablahu, ay li bayanin annaha min al-amr al-maktumi, dan ai bayanin cewa ita tashin alkiyama na daga cikin al'amari wanda yake abu koyewa, allazi ista'asara Allahu bi ilmihi, wanda Allah yake banta da sanin shi, falam yattali alaihi ahadan, Allah bai tsinka da wani ɗaya ga wannan ilimin ba, illa man irtadahu min ar-rusuli, sai wanda Allah ya yarje muwa daga cikin manzanni. Wallazi yajibu al-imanu bihi, amma abin da ya zama mutum ya imani da shi, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yantaqil min ad-dunya hatta a'lamahu Allah bi jami'il mughayyibati.
Zala bai bar duniya ba sai da Allah sanar da shi dukkan musabbabati fi allati tahsulu fi dunya wal akhirati, wanda tabbata nan duniya da lahira. Wa huwa ya'lamuha, manzon Allah ya santa, kama hiya, kama yadda yake, ainal yaqin, aini ne na kankancewa, lima warada, domin abin da ya zo a cikin hadisi, manzo Allah ke cewa rufi atiyar duniya, an daga man duniya gaba ɗaya, wa ana anzuru ilaiha, ina kallon duniya kakaf, kama anzuru ila kafi hadhihi, kamar yadda nake ganin tayin hannu.
Na'am.
Kaga kina ce duniya ma san sauƙi ba ku.
Saka.
Warada annahu ittala ala jannati, ya zo cewa manzo Allah ya yi dilayi a cikin aljanna, wa ma fiha, da abin da ke cikin aljanna, wa nar, ya yi dilayi akan wuta, wa ma fiha, da abin da ke cikinta, wa gairu zalika, daga wani wannan dai mai mata wata rafi da akhbar, wanda labaruka suka yi zama mutawatirai a kai. Walakin umira bi kitman ba'd, sai dai an umarci manzon Allah an ce to ya saya wasu. Qawluhu da ya ce na'am, qul la amliku li nafsi